Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana, barkanmu da yau. Yau dai alhamdulillah, tun jiya ‘yan Nijar dai kun ga munafukanku dai. Waɗanda jiya suke ta yaɗa labaru na ƙarya, an kame Kidal, an kame Kati, an kame wurare da dama, ciki har da Bamako. Wanda waɗannan da sunansu na 'yan Nijar, amma har sallah suke suna sun ji daɗi wancan abu da aka yi. Wanda wannan mutane, ina kira ga 'yan uwana 'yan Nijar, wallahi ku sani da cewa duk wani munafurcin da kuka ga ana yi muna cikin ƙasashenmu na Afirka, wallahi waɗannan mutane su ne suke ƙulla minahicin da duka aka yi muna. Yau ku diba gani wannan projet da kuka gani, wai ɗan Nijar sai shi nuna cewa abin da ya shahi Mali bai shahe shi ba. Wallahi ka shiga taitayinka, ƙwaƙwalwarka ta yi aiki, ƙwaƙwalwarka ta yi aiki, ɗan Nijar. Wannan projet shine Bazoum yake bisa gare shi. Projet Bazoum kenan. Kowa ya gani radda aka naɗa Bazoum shugaban ƙasa, Bazoum hituwa ya ce shina nan bisa Accord d'Alger, kuma sai ayi régler bisa Accord d'Alger. Ku tai ku sayi abun nan ku ji menene ake ce ma Accord d'Alger. Wannan projet da kuka gani, ƙasa ce suke son su yanka cikin ƙasashenmu, tun daga Mali, tun daga Burkina, tun daga cikin Niger, yadda har cikin yankin Chadi. Amma sai aka yi complicité da ƙasashen Larabawa, sai aka ce eh, akwai cikin Algeria, akwai cikin Mauritania, akwai cikin Libya. Wannan duka ƙarya ce. Wannan désert ɗin namu arziki ne gare shi da yawa. Turawa sun gaya za su samu wannan arziki, sai aka yi game kai da waɗancan mutane waɗanda cikin ƙasashen su aka koro suka shigo cikin ƙasashenmu. Koro su aka yi suka shigo cikin ƙasashenmu. Yau su ne suka game tare da complicité 'yan Nijar, waɗanda wai suka to 'yan Nijar ne, wai suke ba su mahauka suna 'yan uwansu ne. Ya ne baki ya zama ɗai da ja, uwa guda uba guda? Duk inda baki yake zaman bawa yake gasha. Ku sani da wannan. Bahaushe kake, Buzu kake, Batube kake, Babarbare kake, Bufulatani kake, Bazabarme kake, in dai baki kake, zaman bawa kake ga jan mutum. Wannan kusa ga kunnuwanku ku sani. Kuma sannan ɗan Nijar ƙin da yake cewa wai abin da ya shahi Mali bai shahe shi ba, wannan ɗan uwa, tashi ka sha ruwa, kwakwalwarka ta yi aiki. Wannan projet ce wadda Turawa suka yi domin mi? Domin su gada wannan arziki na désert nan, arziki ne na ƙwarai. Waɗanga mutane da ake sa suna wannan cewa su samu ƙasa, su samu ƙasa, ai ba wai su ne adda wannan abu ba, Turawa ne adda wannan. Yau ai mun sani akwai daga cikin mutanen da suke 'yan Nijar waɗanda jiya mun gani har da murna suke yi. To kun yi kumya, kun ji kumya. Kuma yau ɗan Nijar mai hankali ya san masoyin ƙasar Nijar. Ɗan Nijar mai hankali ya san masoyin ƙasar Nijar. Kenan ɗan Nijar, ka shiga taitayinka, ka san yanda kake da wannan mutane. Wallahi ba son mu suke ba. Kuma watan projet da kuka gani wadda take cikin ƙasar Mali, ita ce har cikin Nijar, ita ce har cikin Chad, wanda tare da complicité na waɗansu mutane 'yan Nijar waɗanda suke kiran kansu 'yan Nijar. Yau yaushe na Bature zai ce maka ya baka da fausse histoire, ya ce ma ta ka kirkira ƙasa cikin ƙasarka? Eh, shi in gaskiya ne bai tahiya ya kirkira ƙasa cikin ƙasar shi. To duk wanda yake da wannan abun nan, yake da wannan ajanda da cewa wai a abin da ya shahi Mali can Mali ne ya shaha, ƙarya ne. Wallahi duk abin da ya shahi Mali, wannan projet da kuka gani wadda a cikin Mali har cikin Niger akwai ta. Kuma waɗannan mutane da kuka gani suna nan cikin ƙasar Niger. Yau in waɗancan suka samu galaba, wallahi Niger ita ma za ta bulla, Burkina ita ma za ta bulla. Kenan shugabannin mu, kusan zaman da kuke da wannan mutane. Mu ban ma son tashi hankali. Mu abin da muke so shine zaman lahiya, haɗin kai domin ƙasashen namu. Mu zamna lafiya da kowa domin mu gina ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine abin da ya kamata ga duka ɗan Nijar. Amma duk ɗan Nijar ƙin da yake ganin abin da ya shahi Mali na waɗancan mutane masu ikirarin Azawad bai shahi Nijar ba, to ya kamata ka wanke kwakwalwarka. Kwakwalwarka tana da datti, kwakwalwarka tana da dauɗa. Wallahi duk projet guda ce. Me yasa kuka gani in aka yi magana akan Bazoum, waɗannan mutane su ne za su zaga ka, wai ka ga wai ɗan Nijar baki baki, ɗan Nijar wai sai Bazoum, sai Bazoum? Kai da azzaman bawa, kai da azzaman bawa, Yau ku tai cikin ƙasar Libya, baki ya ce shi ɗauki mulkin ƙasar Libya. Ku tai ƙasar Algeria, baki ya ce ya ɗauki mulkin ƙasar Algeria. Ku tai ƙasar Mauritania, ƙasa ce ta Fulani, amma a kori Fulani aka gada wannan ƙasa. Yau cikin Mauritania baki bai mulki cikin ƙasar Mauritania. Amma mu Nijar, dan mun zama makwaɗaita, dan mun zama da an ba mu kuɗi mun sai da mutuncin mu, wai ɗan Nijar baki wai haka to kana sai Bazoum, sai Bazoum.
Wato jama'a, na rantsa da Allah, tun jiya da dare nike nan ina ta tunani ta yadda 'yan ta'addan nan da suka kama ƙasar Mali hari suka samu ƙarfin gwiwa, suka taru wuri guda har suka kawo mu ƙasar Mali hari, suka je cikin manyan-manyan birane ba tare da service de renseignement tamu ta ƙungiyar AES ta hango su ba. Mu mun san cewa yawanci muna ga shugabanninmu na ƙungiyar AES suna fitowa suna gaya muna ta yadda 'yan ta'addan suke kai hari, ta yadda suke communication da mutanen da suke haɗa kai da su, har ma cikin ƙasashen makwabta inda ake training insu suna gaya muna. To ta ya ne za a ce waɗannan 'yan ta'addan waɗanda suka kai kimanin ana cewa 2,000 zuwa 3,000 suka iya su taru wuri guda har su kamo farmaki kuma cikin manya-manyan birane ba tare da service de renseignement ta ƙungiyar AES ta hango su ba? Abin na rantsa yana matuƙar bani mamaki. Wallahi jama'a, ba ku sani ba, ni abin yana bani mamaki ne. Idan har shugaban service de renseignement na ƙasar Mali bai da haɗin kai da waɗannan 'yan ta'addan, to ba ta yiwuwa da a ce yau ko mutum 100 ne suka taru guda, wallahi sai an hango su. Bale a ce mutum wajen dubbunai ha su kawo hari. Ai tun suna communication, tun suna taruwa, wallahi sai an gane su. Kuma daga nan ya kamata ce me aka ce, sojawa sun ɗauki disposition wanda za su je su yi contrecarrer insu, wato kamin su nuho cikin garin a tarbe su, a ba da wuta tan cikin daji. Mu duka mun san yadda muke da makiya a cikin ƙungiyar tamu ta abo bai faru ba ma mutane sun zo sun ce ya faru, bale abin ya faru. Ha, wallahi sun matallahi, shugabanninmu na ƙungiyar AES, sai kun duba cikin sojawan nan naku. Na rantse da girman Allah, akwai makiyanku a cikin su. Akwai mutane da har yanzu suna yi ma 'yan siyasa da Turawa aiki. Wallahi sun matallahi, Allah guda, sai an tsaya an sananta bincike. Sannan kuma mu muna kira ga shugabanninmu na ƙungiyar AES, musamman ƙasar mu ta Nijar, dan Allah cikin ƙasar mu ta Nijar a sa tsari na sayan layi. Layi yana zamanto yau cikin ƙasar mu ta Nijar ko dala 40 gare ka kai ko dala 30 sai ya baka layi, kuma ka yi amfani da shi a lokacin da ka ga dama, ka jefa da shi a lokacin da ka dama, za ka je ka sai layi a lokacin da ka ga dama. Muna buƙatar a sa tsari a cikin sayan layi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya zama to layin ka saye shi, dole sai ka je ka yi enregistrer in shi. In passport gare ka, in carte d'identité in ka ke gare ka, ka je ka yi enregistrer in shi. Amma ana sai da layi barkatai haka cikin ƙasar mu ta Nijar. Ha, ta ne 'yan ta'adda ba za su samu su yadda suke so? Mali, Burkina, Niger duka ana sayan layi ne ta yadda ake so. Gashi nan ka sayi layi ta yadda kake so. To wallahi da saki sai kun sa kun yi bincike. Magana gaskiya ke muke gaya muku.